العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da darussan da muka saba yi a cikin wannan lokuta masu albarka. Kamar yadda aka saba, kowace ranar Lahadi ta rana ce da muke karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Jiya mun sa ne a ƙarshen aya ta 66 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Yau za mu tashi akan aya ta 67, fadar Allah: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله لسبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ayoyi masu albarka yake cewa: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. Allah ya ce bai dace ga wani annabi ba, ko bai dace ga annabi ba ya kasance zamanto yana da asra, fursunan yaƙi waɗanda aka kamo da hannu ba a kashe su ba, a ce ga sunan a bayi, a matsayin bayi, fursuna ne na yaƙi. Bai kamata ko bai dace a ce ya kasance da shi ba har sai bayan an dinga zubar da jinin kafirai ya yawaita, har a samu galaba sosai akan kafirai, in ya so lokacin a mayar da sauran fursuna. Dalilin saukar wannan aya, sabab nuzul, an Ibn Umar radiyallahu anhuma yake cewa an karbo daga Abdullahi Ibn Umar, yarda Allah shi tabbata gare shi, ya ce: istashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil asara Aba Bakrin, faqala: qaumuka wa ashiratuka fa khalli sabilahum. Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawaran asari, ya nemi shawaran Abubakar game da waɗannan da aka kama fursunan yaki. Da aka yi yaƙin Badar, an kashe mutum 70 cikin kafirai, kuma an kama 70 a hannu. To waɗannan da ke hannu, sai manzan Allah ya nemi shawaran Abubakar: me kake ganin ya dace a sanya kowa ya bada wani abin da zai fanshi kanshi, ko kawai ƙyale su, ko me kake ganin ya dace? Sai Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce, sai ya ce: qaumuka wa ashiratukum, mutanenka ne, danginka ne, saboda haka kawai ni shawara ta fa khalli sabila mu, a yafe musu, a bar su. Annabi sallallahu alaihi wasallama Bai zartar da shawarar Abubakar ba, sai ya zo ya nemi shawarar Umar radiyallahu ta'ala anhu da cewa ga waɗannan fursunan yaƙi da ke hannunmu, me kake ganin ya dace a yi? Sai Umar ya ce da su, ya ce ma manzan Allah, uqtuluhum. Ya ce ni shawara ta gaba ɗaya a kashe su, waɗannan mutum 70 da aka kama a kashe su. Ƙala, sai annabi ya karɓi shawarar Umar, bai karɓi shawarar Abubakar ba, ya karɓi shawarar Abubakar, bai karɓi na Umar ba. Fafadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ce to kowa ya zo ya fanshi kanshi, kowa a duba daidai ƙarfin shi sai a ɗora mishi, a ce ga abin da za ka ba da, idan ka ba da shi kenan ka fanshi kanka, ka tafiyar ka koma gidanku. Haka aka dinga yi musu. Waɗanda ba su da komi kuma sun iya rubutu da karatu, sai annabi ya ce a huddo wani adadi kaso na cikin ayan musulmi, ku je ku koya musu har su iya ta da baki, iya rubutu da karatu, to kun fanshi kanku. Haka ya dinga yi musu. To sai Allah ya saukar da wannan aya da cewa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Bai dace ba ga annabi ya kasance zamanto yana da fursuna na yaƙi har sai idan an zub da jini sosai a cikin ƙasa. Har zuwa farashi faƙulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Qala, bayan haka annabi sallallahu alaihi wasallam, falaqiya annabi sallallahu alaihi wasallam Umar faqala kada yusibuna bala'un fi khilafik. Sai ya ce saura kaɗan bala'i ya same mu da muka saba wannan shawarar naka. Sai Allah ya ce, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma ya ce, kana hadha yawma badrin wal muslimun yawma idhin qalil. Wannan ya kasance na lokacin da aka yi yaƙin Badar, lokacin da musulmi adadin su yan kaɗan ne. Falamma kathuru, a lokacin da adadin musulmi ya yawaita, washtadda sultanuhum, musulmi ya zama suna da iko a doron ƙasa, suna da mulki, suna da fada aji. Anzalallahu azza wa jalla ba'da hadha fi asari. Bayan haka sai Allah ya saukar da aya game da waɗanda ake kama a matsayin fursunan yaki. Sai Allah ya ce to fa imma mannan ba'du wa imma fida'a, kamar yadda ya zo cikin suratu Muhammad. Daga yau Allah ya ce hukunci ya canza. A can Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Anan sai Allah ya ce fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Anan a yanzu kam Allah ya ce in kun ga dama kuna iya yin baiwa, ku ce shikenan an muku alhorma, an yafe muku, ko ku aza musu kowa ya zo diya, ya zo ya fanshi kanshi, wa imma fida'an. Sai Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskuna fil ard turiduna arada ad-dunya. Allah ya ce kuna son abun duniya ne? Wannan karɓan fansan da aka yi shine Allah ya ce kuna son abun duniya ne? Wallahu yuridul akhirah, Allah alhali shi Allah yana nufin ku da lahira ne, so yake ya ba ku ladar ku kamili gobe alkiyama. Wallahu azizun Hakim, lalle Ubangiji azizun mabuwayi ne mai hikima ne. Laula kitabun minallahi sabaqa, in ba dan da Allah ya rige ya gabata a cikin wahayi ko lahul mahfuz ba cewa wannan al'umma ta manzo Allah an halitta mai cin ganima, Allah ya ce lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Da wannan abin da kuka karɓa daga wajen kafirai na kowa ya zo ya fanshi kanshi ya ba da abin da zai bayar, Allah ya ce da dalilin shi sai wani nau'in azaba ta shafe ku. To da Allah ya saukar da wannan faɗin ne sai annabi ya ce ma Umar kada yusibuna bala'un fi khilafika, saura kaɗan bala'i ta same mu da muka saba maka ra'ayin da ka bayar na cewa kashe su ɗin nan. To shine Allah ya ce in ba dan da Allah rige ya halitta cin ganima ga al'ummar ba, to wannan fida inda aka karɓa ma Allah ya ce da dalilin shi sai an azabtar da su. Sai Allah ya ce amma ganima halal ne ga al'umma manzon Allah, saboda haka Allah ya ce fakulu Mimma ghanimtum halalan tayyiba. Wannan ganimar da kuka samu, Allah ya ce ku ci daga ciki a matsayin halal ne cikin daɗin rai, tayyiban, babu wani abu wanda yake da gurbatacce ko alamar shakka ko haramu a ciki. Allah ya ce halal ne, ku ci kayanku. Ruwiya annahu amsaku anil ghanaimi wa lam yamuddu aydihim ilaiha. Ubangiji da ya saukar da wannan aya, bayan a can ya ce lamassakum laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim, sai suka ji tsoron taba wannan dukiyan na ganima da dukiyan da aka karɓa wajen kafirai a matsayin kowane ya fanshi kanshi. To sai ba a taba wannan dukiyan ba, sai da Allah ya saukar da wannan ayar cewa fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Wannan ganimar da kuka samu, Allah ya ce halal ne a gare ku, ku ci, kada ku samu wani shakka game da dama. Wancan aya Ubangiji ya yi ne domin jan hankali da jan kunne cewa ga abin da ya kamata a yi. Ma'ana Allah ya tabbatar da cewa ra'ayin Umar da aka bi da shi ne daidai, shi ne abin da Allah ya nuna ma Annabi sallama da kuma sauran musulmi. Sau da yawa Umar ya zamanto yana faɗin magana, sai Allah saukar da aya daidai da shi ra'ayin da ya bayar, daidai da ayatul hijab. Umar ne ya ba da shawara, ya ce manzan Allah, gidanka babban gida ne wanda kuma kowa shiga yake, da mutunan kirki da mutunan banza, musulmin kirki da munafiki, kowa shigowa yake. Ina ma da za ka yi umarni matanka su dinga sa lullubi? Sai Allah ya saukar da aya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika har zuwa ƙarshe. Hakan nan da yawa a cikin Alkur'ani, shi da kanshi yake cewa na yi muwafaka da Ubangiji na waje bakwai a cikin Alkur'ani, sai in ba da shawara sai Allah ya saukar da aya tabbatar da ra'ayin Umar. Shi yasa annabi ke cewa Umar mulham. Umar radiyallahu anhu, Allah yana mai ilhami, kalima ne yake fitowa bakin shi tamkar wahayi, kalima ne sadid. Saboda irin wannan kalmomin da yake fitowa a bakin Umar, har annabi yake cewa law kana ba'di nabiyyun lakana Umar, da a ce bayana za a yi annabi, to da Umar ne zai kasance annabi, radiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, ku ci daga cikin wannan ganimar da kuka samu, halal ne, Allah halitta muku, tayyiban da dada. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wala tuqaddimu ala al-ma'asi ba'da dhalika, kada ku aikata abin da yake na sabo ne daga yau, ku kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Inna Allah ghafurur rahim, abin da ya rige gabata Allah ya yafi, domin Allah mai yin gafara ne, mai yin rahma ne. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم.
Na'am, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, qul liman fi aydikum min al-asra, ka faɗa ma waɗanda ke cikin hannayenku, liman fi aydikum min al-asra, daga cikin waɗanda suna nan a matsayin fursuna, ma'ana su an kamo su ne a wurin yaƙi. Wannan aya ta sauka ne ga Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika annahu ba'da an waqa'a fi al-asra fi ghazwati Badr aslama wa azhara islamahu wa talaba min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam an yarudda alayhi ma ukhidha minhu fidya, ma ukhidha minhu min fidya.
Fa aba alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sauka ne ga Al-Abbas, yana daga cikin waɗanda aka kamo a matsayin fursuna a lokacin da ake yaƙin Badar. A lokacin da ake yaƙin Badar, Al-Abbas yana daga cikin waɗanda aka kamo a fursunan yaki, ma'ana ya taho tare da rundunan Qurayshawa. A lokacin bai riga musulunta ba. Shi ma Annabi ya dora mai diyan da ya fanshi kanshi kamar yadda aka yi ma kowa. To bayan haka ya zo ya karɓi musulunci, ya kyautata musuluncin shi. Yanzu sai ya zo ya nemi daga manzon Allah cewa tun da yau na musulunta, da a mayar mini mana wancan dukiya da na bayar na fanshi kaina a lokacin da ina a matsayin fursuna. Sai Annabi ya ce ai wancan hukunci ya rige ya gabata, ba za a mayar maka da dukiyarka ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya yana mai ce ma Annabi: qul liman fi aydikum min al-asra ya'lamu Allahu ma fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Ka faɗa musu waɗannan da ke hannayenku a matsayin fursuna, idan har Allah, ma'ana idan har Allah ya hangi abin da ke cikin zukatansu na cewa sun musulunta, sun kyautata musuluncinsu, sun yi ne saboda Allah, to lalle Allah zai ba su a madadin wancan abin da suka bayar, Allah zai maye musu gurbin shi dukiya wanda ya hima wancan alheri, wanda ya hima wancan na farko wanda suka bayar suka fanshi kansu. Ma'ana in ya zaman fi qulubihim khairan islaman haqiqiyyan yu'tikum khairan malan khairan mimma ukhiza minkum wa yaghfir lakum, kuma a gafarta muku abin da ya gabata daga cikin laifukanku. Ma'ana da a kwantar mai da shi Al-Abbas hankali cewa wancan hukunci ya riga ya gabata, kuma kar ya sanya sarkafa game da abin da ya riga ya wuce. In dai wannan musuluntan da ya zo yayi yanzu ya kyautata musuluncin shi, yayi ne saboda Allah, to Allah zai mayar mai, zai ba shi alherin da ya yi wancan na farko da ya ba shi na dukiya, da ƙarin mahar da yafewar abin da ya gabata daga cikin abubuwan da ya aikata zamanin jahiliya. Wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim, domin Allah mai yin gafara ne mai yin rahma ne. Wa in yuridu khiyanataka, idan ko wani ya zo ya shiga musulunci ne dan yaudara, da wata manufa ta yaudara ba tsakanin shi da Allah ba, to Allah ya ce faqad khana Allah min qabl. Ai dama lokacin da suke zamanin kafirci cikin yaudara ne suke, sun yaudari Allah saboda wannan kafircin da suke a kai. Fa amkana minhum, da suka yi kafircin amma Allah ya saka musu sakamakon wannan kafircin, shine yaƙin Badar da aka yi, aka kashe na kashewa, aka kame na kamewa matsayin fursuna. Fa amkana minhum wallahu alimun hakim, lalle Ubangiji masani ne game da abin da bayan suke aikata, wa hakimun kuma mai hikima ne. Duk abin da Allah ya tsara ko hikima a ciki. Sai Allah ya ce innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Na'am, sai Allah ya ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce lalle waɗannan da suka yi imani da Allah, suka yi hijira, bayan hijira kuma suka yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, kuma wannan jihadi bi amwalihim sun sanya dukiyoyinsu, wa anfusihim kuma sun sanya rayukansu, gaba ɗaya suka bayar da dukiyan da kanuwansu, kuma sun yi haka ne fi sabilillahi Dan ɗaukaka kalmar Allah, dan neman yarda Allah. Allah ya ce to ba su kadai ba, walladina awaw wa nasaru, da waɗanda suka ba musulmi mafaka, su ne al'ansar, sa'an nan suka taimaka musu wajen yada wannan addini. Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd, sashen suna jibinta al'amarin sashe. ذكر تعالى أصناف المؤمنين وقسمهم إلى مهاجرين خرجوا من ديارهم وأموالهم وجاءوا لنصر الله ورسوله وإقامة دينه وإلى أنصار. Anan Ubangiji ya kasa musulmin kashi biyu: mu'minai akwai almuhajirun, akwai kuma wanda suke al'ansar. Muhajirun su ne farkon waɗanda suka shiga musulunci, suka karɓi musulunci daga manzon Allah, sa'an nan suka fito daga gidajensu, balma aka kore su, suka yi hijira ba dan suna so ba, suka bar dukiyoyinsu, gidajensu, iyalansu, suka baro suka zo zama a garin Madina. Kuma sun taimaka ma addinin Allah ta hanyar yin jihadi da dukiyoyinsu da kanuwansu, ba dan komai ba, dan dai su taimaki addinin Allah, don su taimaka ma da'awar da Annabi sallallahu alaihi yake, wa iqamati dinihi, dan dai su tabbatar da addinin Allah, su tsayar da addinin Allah doron kasa. Wa ilal ansar, da haka kuma al ansar su ne mutanen Madina, su masu yi abun a zo a gani, saboda sun tarbi waɗannan muhajirun da hannu biyu, sun tarbi muhajirun da hannu biyu, kuma suka yi musu goma ta arziki. Misali daga ciki, Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, a lokacin da ya taho sai Annabi ya hada shi wataka da Sa'ad ibn Rabi'a. Sa'ad ibn Rabi'a mutumin Madina ne kuma mai dukiya ne. Sai ya ce ma Abdurrahman bin Auf: "Qasamtu amwali, qasamtu mali nisfaini." A cewa ya uqsimu kamali nisfaini, yace dukiya ta zan raba biyun baka rabi, tunda Annabi ya hada wata kasa ne da kai. Sa'an ne yace wa uzawwijuka min ahli. Haka tunda yana da dukiya, ai zai iya cewa kuma zan aura maka matar da kake so. Amma sai ce a'a, a cikin matan da nake da za ka duba wadda kake so in sake ta ta je in ta kare idda, kai kuma in auren maka da ita. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce: "Barakallahu fi malika wa ahlika." Ya ce Allah ya sanya albarka cikin dukiyarka da cikin iyalanka. Ya ce abin da nake so kawai shine me? Dulluni ala suq, a nuna mini hanyar kasuwa. Shi kuma yana daga cikin bai wanda yake da shi Abdurrahman bin Auf, Annabi ya yi mai addu'a akan kasuwanci, da kasa zai dinga sai da wasu ya samu riba. Aka nuna mai hanyar kasuwa, ya je ya ciwo kasuwa, yana maraitowa gida sai gashi ya dawo da kayan abinci a cikin gida. Ma'ana mai kasuwa ta yi albarka, har ya dawo da riba a gida. Kwana biyu ana sai ki ce sai muka ga Abdurrahman bin Auf har ya samu dukiyar da ya yi armi. Annabi ya ce da shi: "Ya aka yi ne?" Ya ce: "Aure na ya manzo Allah, na aure wata 'yar Madina." Sai manzo Allah ya ce: "Me ka bata a matsayin sadaki?" Ya ce: "Kamar girman kashin dabino na zinariya shine na bata a matsayin sadaki." Wannan sahabbai kenan. Al-ansar su muhajirun sun ba da rayukansu gaba dai saboda Allah da taimaka ma addini Allah. Su ma al'ansar sun karɓi bakoncin waɗannan, tare da cewa su ma da yawa daga cikinsu ba mawadatan ne ba. Allah da kanshi ya ce walau kana bihim khasasa, suna fifita dan uwansu muhajiri a kansu wajen ba su alheri da wani abu, tare da su ma mabukata ne. Saboda haka Allah ya ce to waɗannan musulmin guda biyu ko mu'minin guda biyu, almuhajirun da al'ansar, ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce sashen suna jibinta al'amarin sashe ne. Shi yasa har ya zamanto a farko al'amari har ma suna gadon juna. Da misali mutumin Madina al'ansar zai rasu, to wannan dan uwan shi da Annabi ya haɗa shi ‘yan uwantaka, muhajiri wanda ya fito daga Madina, Makka, To shi zai gadi wannan al'ansar. Haka ya dinga kasancewa farko al'amari, sai daga baya Ubangiji Subhanahu ta'ala sai ya canza hukunci da cewa wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd. Daga yanzu kuma gado ta dawo waɗanda suke da ‘yan uwantaka na jini, na dangantaka, to su ne suka yi cancantar su dinga gadon junansu. Amma a farko al'amari, ‘yan uwantaka na musulunci da Annabi ya hada su shine har da ya dinga ya kai ga suna gadon junansu. Abdullahi bin Abbas yake cewa ba'dhum awliya ba'd ay fil mirath, so ne suka hi dacewa, suka hi cancanta su gadi juna, al muhajirun da al ansar. Wannan farko al'amari kenan. Fa kanu yatawarathuna bil hijra, sun kasance dalilin wannan hijiran da suka yi, saboda girman hijira, wannan hijiran aiki ne mai girma. Annabi da kanshi lokacin da mutanen Madina suka ɗan nuna manzala cewa kana fifita mutanen Makka kan mu, Annabi ya dinga bayani, ya ce walaula hijratu lakuntum ra'an min al-ansar. Annabi ya ce in ba dan matsayin hijira ba, in ba dan falala da yake cikin hijira ba, da na sanya kaina a cikin mutanen Madina. Annabi ya nuna masa cewa mutanen Madina ai ladan ma ko ka tafi da shi. Ya ce domin ku ne riga na ciki, sauran mutane rigan sama ne. Dan ya nuna cewa su ma suna nasu falala keɓantattu wanda Allah ba su. Wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd, kamar yadda Allah ya ce wa kana la yarithu man amana wa lam yuhajir man hajara fa nasakha Allahu dhalika. Daga baya sai Allah ya goge wannan hukunci da cewa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd. Ayan uwantakar juna yanzu shi ke haifar da agadi juna. Wa sara al mirasu li dhawil arhami min al mu'minin. Daga wannan lokaci sai zamanto gado na waɗanda suke da dangantakar juna ne. Wala tawarathu ahlul millataini shay'an. Sai hukunci wancan na farko kenan ya ƙare, tunda wancan yau addini ne ya hada su ba in wantaka ba, kenan wannan hukuncin sai aka goge shi. Wallazina amanu wa lam yuhajiru, Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah amma ba su yi hijira ba. Ma'ana a cikin Maka wannan lokaci akwai wanda sun yi imani da Allah amma kuma ba su yi hijira suka biyo manzon Allah suka dawo Madina da zama ba. Sai Allah ya ce to ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Sai Allah ya kafa ma waɗanda suka yi hijira doka akan cewa mi ba ku da wani al'amari na jibinta su har sai idan su ma sun yi hijira kamar da kuka yi hijira. Ma'ana fala tawaruth wala muwalatin taqtadi nusra wal mahabba hatta yuhajiru ilaykum wa yaltahiqu bikum. Irin wannan gadon da ke tsakanin muhajir da ansar, Allah ya ce to wanda ba su yi hijira ba su ba su shiga ciki ba, wannan ayan ba ta shafe su ba. Kuma kada ku taimaka musu duk wani abu wanda yake ‘yan uwanku na musulmi, amma rashin hijira nan da suka yi sai zama kuma Allah ya kawo wasu ka'idodin da Allah ya ci kar a mu'amalance su da shi. Amma tarar hakan sai Allah ya ce wa in istansarukum fi dini fa alaikum an-nasr. A yayin da suke can a garin Makkan, tunda suna zaune na cikin garin da kafirci ne yake hukunci, sun musulmin ba su da ta cewa saboda ‘yan kaɗan ne, to da za su nemi taimakon ku akan addini, abin da ya shafi addini, da za su nemi taimakon ku, Allah ya ce to fa alaikum an-nasr, ku taimaka musu. Ay in da'u ha'ula'il mu'minuna allazina lam yuhajiru min ard al-harb aunakum binafirin aw malin listinqadhihim fa'inuhum. Idan suka nemi ku agaza musu, ko da ta hanyar abin da ya shafi karantar addini ne, abin da ya shafi dukiya ne, abin da ya shafi dai addinin su, to ku agaza musu, ku taimaka musu. Fadhalika fardun alaikum fala taqtuluhum, wannan farilla ne akan ku. Allah ya ce kada kuma ku walakanta su, zamanto suna cikin saka mai wuya. Can kafirai na gallaza musu, ku kuma ƴan uwansu kun juya musu bai. A'a, juya musu bayan akan waɗansu ka'idodi ne kawai, banda waɗansu ka'idodi sai Allah ya fayyace musu. Allah ya ce illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq.
A wuri ɗaya ne ba za ku ba su dama ku taimaka musu ba, in ji Allah. Idan ya zamanto sun nemi taimakonku, za su yaki waɗansu kafirai, kuma wa'annan kafiran akwai alkawali na rashin yaki tsakaninku da su. Jama'an da ke tare da manzan Allah, misali akwai wasu kafirai ko wata kabila wanda an riga an yarjejeniyan babu yaki tsakaninsu da manzan Allah. To wa'ancan da ba su yi hijira ba, da za su nemi taimako wajen su manzan Allah da mu'mina cewa ku taimaka mana, za mu yaki waɗansu kafirai. Allah ya ce to in dai wa'annan kafirin da za a yaka akwai alkawalin rishin yaki tsakaninku da su, anan Allah ya ce illa anan kakku ba su taimako, saboda ku da su akwai ne, akwai yarjejeniya na ba'in yaki. Su kuma wa'ancan tunda a garin Makka ne suke, hukuncinsu daban yake da ku. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, ay illa an yantasirukum ala qaumin kuffar bainakum wa bainahum mithaqun fala tantasiruhum alayhim. Anan kada ku bada gudunmuwarku, wala tanqudu al-ahda hatta tatmu. Tunda akwai alkawali na rashin yaki tsakaninku da waɗancan kabilu na kafirai, to kada ku taimaka musu har idan wannan lokacin da aka ɗiba in ya ƙare, shikenan. Ibn al-Arabi ya ce illa an yakuna asra'an mustadafina, amma a hali ɗaya za a iya taimaka musu idan an kama su a matsayin fursuna. Su musulmin ne, amma waɗansu kafirai suka samu galaba a kansu har suka mayar da su fursunan yaƙi, yanzu a hannu suke, sun zamanto tamkar bayi, ba su da wani iko. A wannan hali ya halitta a kai musu ɗauki, a kai musu ma'ana agaji, a taimaka musu. Malama ya ce a wannan lokacin taimaka musu ya zama wajibi, saboda bai kamata ba a ce ga musulmi yana kalkashin kafiri ba. Akan wannan dalili kenan sai a taimaka musu. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Ubangiji subhanahu ta'ala basirun, Allah yana gani, yana da labarin duk abin da mai suke aikatawa. Raqibun ala amalikum, yana mai kiyayewa da akan duk irin abubuwan da kuke aikatawa. Saboda haka fala tukhalifu amrahu, kada ku dinga saba umarnin shi. Sai Allah ya ce wallazina kafaru.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولياء بعض وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Na'am, sai Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, ma'ana kafirai suna jibinta al'amarin sashen su ne. Ba'duhum awliya'u ba'd, qata Allahu alwilayata bayna al-kuffari wal mu'minin. Ana Ubangiji ya yanke ne alaka tsakanin musulmi da kafirai. Bai kamata a samu musulmi suna jibinta al'amarin kafirai ba. فجعل المؤمنين بعضهم أولياء بعض والكفار بعضهم أولياء بعض. Sai Allah ya sanya cewa bai kamata a samu musulmi waɗansu suna goyon bayan abin da kafirai suke yi ba. A bar kafirai can tsakaninsu da juna, kuma musulmi ya zama to kuna tsakaninku da junanku, kuna taimaka ma junanku abin da ya shafi addininku, abin da ya shafi mu'amalarku da sauransu. Kada a samu kenan iri yadda yake cewa a ai duka addini ɗaya ne, ko abin asalin dai ne, kawai rassa ne suka mamanta. Wannan ba haka karantawa musulunci yake ba.
Ba haka karantar musulunci yake ba. Wannan ana son a yaƙi kwakwalen mutane ne, a fudda musu alwala walbara. Alhali kuma hukuncin alwala walbara tabbace ne a cikin Alkur'ani da hadisan manzan Allah. Doka ce a matsayin kan musulmi, dole ka yarda da shi, ka jibinci al'amarin na wankan musulmi, kasancewa shine dan uwanka. Kafiri babu wani alaka, zaka iya mu'amala na kasuwanci, na aiki, wani abu zai iya hada ka da shi, amma yadda za ka so dan wanka musulmi ka tausaya mishi, wannan iri wannan ba a son mutum ya yi makafiri shi. Akwai hakkokin zama tare da kafiri, khasatan ya zama to kafirin wanda yake zimmi, wanda ana zaman lafiya da su. In yayi rashin lafiya zaka iya ziyartar shi. Annabi yana ziyartar, yana da makwabta Yahuda, ɗansa ya rashin lafiya, manzo Allah ya ziyarce su. Kaga wannan mu'amala ce. Idan miskinai ne, talakawa ba su da, in kai abinci ba laifi ne baka ba su. Amma irin abubuwan da aka kawo hani, ka fifita kafirin akan dan uwanka musulmi, ka ce wancan kafirin ma ya hika, babu yadda za a yi kafir ya hi musulmi. Imanin shi da Allah kaɗai ya yi shi, ya wanke shi, ko da a ce yana da waɗansu halaye da ɗabi'u wanda ba su da kyau, imanin shi da Allah kaɗai ya ɗaukaki darajar shi akan kafiri. Kafiri duk yanda yake da mu'amala mai kyau, yana riƙe gaskiya, yana adalci, yana cika alkawali. Kada a manta alkawali babba ya saba, wanda shine mai kahin ya zo duniya ya ce zai bauta ma Allah, da ya zo ya fasa. Ashe duk abin da za gani na zahiri wannan kada ya baka mamaki har ka raina dan waƙa musulmi a kan shi, kuskure ne. Amma mu'amala na kasuwanci ko wannan ya halatta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Da a ce kai kana da misali wani kamfani ko wani abu wanda kake ɗaukar ma'aikata, sai aka yi katari kana buƙatar mutum ɗaya, waɗanda suka zo ɗayan musulmi ne, ɗayan kafiri ne. Duk lalacin musulmin ka zabi dan wanka musulmi, ka bar wancan. Wannan shine alwala wal bara. Kana da gidaddaje na haya misali, ko shaguna na haya, sai ga musulmi ya zo yana buƙata, ga kafiri ya zo yana buƙata, ka ba dan uwanka musulmi. Idan ya zamanto kana da sai wani kafiri ya buƙata, za ka bashi, ba laihi ne ba, in dai wani musulmi bai zo ya ce yana so ba. Ko da yana ciki za ka iya, in ka ga wanda wanka musulmi ya matsu wajen neman gida misali, kai kuma kana da gidan da kafiri ne ke ciki, sai ka zo ka bashi lokaci kamar yadda ka'ida take. Ka'idar musulunci bai yarda ka walakanta mutum ba. Ba ka ce mishi tattara kayanka yau ka bar min gida ba, a'a, wannan ba ka'ida ba ce. Sai ka bar shi lokaci ya sai wata ɗai, ka nemi wani gida, yana buƙatar gidana, saboda ga wani dan wani musulmi a matsayi kenan neman gida, ka faɗa mai ma ya ji, sai ka sanya wani dan wanka musulmi a ciki da sauransu. To irin abin da yake da alaka da addini, a nan ne ba a son mutum ya fifita kafiri akan musulmi. Amma wajen mu'amala akwai mu'amalan da kenan shari'a ya halitta wa musulmi ya yi tsakanin shi da kafiri. Yadda za ka ɗauko kafiri ya yi shi ƙarƙashin ka, kai ma kuma za ka iya yin mi aiki ƙarƙashin shi tare da kiyaye sharuɗa irin na musulunci. Idan da kafin zai ce to ni fa masana'anta ba a sallah, to wannan masana'anta sai ka ba shi lafiya. Ni fa yin aiki kalkashi na fa babu sallah, wannan aikin kenan sai ka shafa mai lafiya. Ba za ka ce ba yi larura ce ban da abin da zan ci ba ko alama. Allah ya yi sabbaba maka hanyoyi da dama wanda za ka ci abinci, ba dole sai ta wannan hanya ba. To suna da yawa. To haka misali ya zamanto muna da kishi, ko da in ya zamanto misali kafirai suna da wani nau'in kayan da suna keɓance kansu wurin yawan sa shi, to mu musulmi sai mu saba mana su, mun yi namu irin namu wanda ya saba mana su a wajen ɗabi'u, a wajen menene, duk ko abin da ya surtu abin da yake da alaka da addini, sai a yi ƙoƙarin saba musu.
Ko da ba abin da ya zama na wajibi ne ba, sai a saba musu. Wannan duka yana babin mi wal mu'minuna ba'dhum awliya'u ba'd. Kuma shi kafir da kake gani, duk yanda kake kula mishi, wata ran sai ya maka zagon kasa, sai ya maka zagon kasa. Wane ne ya kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu? Ba majuse ne, kafiri ne. Wani ɗan kasuwa musulmi da ya je cikin tafe-tafe na Sham da sauransu, ya so shi a matsayin bawa, yana mai aiki kuma ya iya ƙere-ƙeren wukaki. Ashe daga cikin wannan sana'a da yake yi, a yanda ya jima a cikin musulmi, har sai da ya kai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce wannan an yahe mai jizyan da yake badawa, an yafe mai, ya zauna kawai. Ashe wannan zaman da yake zaman dako yake, yaushe zan samu dama da zan kashe Sayyidina Umar? Kuma sai da ya ci magurin shi. Saboda haka ashe zaman kafiri a cikinka, a sa shi jiki ya san komai naku, akwai illa a ciki. Bayan rasuwar manzon sallama, akwai waɗansu kafirai, Yahudawa ne, suka zo suka nuna mutane mu'amala mai kyau a garin Madina. Har mutane suke cewa ne irin mutane ne wanda suke kyautata mu'amala da mutane. Ashe wannan zama da suke yi, suna dako ne wace hanya za su bi su tona kabarin manzon Allah su tafi da shi. Karshe zamanto gidan da suka kama haya a zaune a nan ne suka dinga haƙa rami har zuwa inda ramin da zai kai sun seta inda zai kai su zuwa ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sarkin wannan lokaci, saboda salahan da suke da shi, akwai nagarta, sai yake ganin manzon Allah cikin mahalki, ya ce yanzu kana mi ga kafirai sun zo za su ɗauki gawata a cikin mahalki. Yake ganin wannan abu ya kai sau biyu sau uku, sai ya ce to akwai abin da yake faruwa garin nan. Ya ce a bincika mini Madinan nan, a fuddo mini duk bakon da ke ciki. Aka binciki garin Madina, aka ce babu wani bako in ba wa'annan ba. Wa'annan kuma sun jima, kuma kowa ya san yana ba da shaida yadda suke kyautata mu'amala. Ya ce bai yarda ba, ci gaba da bincike, ko su ɗin ne ma a yi bincike a kansu. Da aka yi bincike shi daga gidan da suke, suka dinga haƙar rami ta kasa don su cimma kabarin manzan Allah sallam. Saboda haka Allah da kanshi ne ce mi la yarqubu fikum illan wala dhimma. In dai kafiri ne, babu wani alkawalin da zai kiyaye, in ji Allah ya ce. Magana Allah ba ta tashi. Duk yanda kenan zai zo ya nuna maka da farko shi na gari ne, shi kaza ne, shi kaza ne. To in dai har yana da manufa, sai ya yi ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar tashi. Shugabanni na musulmi kan waɗanda aka yi can baya na zuwa yanzu, akwai waɗanda idan aka ga cewa wannan gidan na masarautan gida ne tana da tunani mai kyau, sai su yi ƙoƙarin gurbatar da wannan gidan na masarautan ta hanyar 'ya'yan da za su taso. Su ce 'ya'yanku mun ba su kyauta su zo kasashenmu su yi karatu. Daga nan yana ganin cewa wayewa ne yau da gobe, sai wani lokaci sai a hada shi da wata arniya, a ce an baka matarka ce. Ita kuma zaman da za ta yi da shi zama ne na me? Aiki ne aka bata. Ki zauna da wannan mutum, ki yi rayuwa da shi rayuwa armi, amma mu ga gudun duk wani labarin garin da cikin gidan da menene shi muke so a ba. Har lokacin da zai zamanto wannan yaro mai ƙoƙarin mu hau da shi kan karagar mulki idan baban shi ya gushe. In ba haka ba, za ka yi mamaki ba a ce Yasser Arafat matar shi ba Yahudiya ce. Ya za a yi mutanen da suke gallaza muku kullum, kashe muku mutane suke yi, kuma kai ka ce wai cikinsu ka gano mata aure ka je ka aure, ko da ma musuluncin ka ya halitta maka.
Wa'annan mutane maƙiyanka ne, kullum su suke kashe muku mutane, amma ka ce kai gidansu za ka je ka ɗauko mata. Ƙarshe gashi shi gashi musulmi har da ihram ya fito, ita matar ta fito da Egypt, tunda ba musulma ba ce ba yahudiya ce, ta fito da siffar addinin ta yadda take so saboda gurinsu. To yanzu ɗan da ya haifa wannan matar ta haifa misali, wata rana ba zai zo ba ya ce ni mana gadi sarauta, tunda baban shi ne ya yi zaman sarauta. To irin waɗannan abubuwa suke tsarawa in dai kafirai ne. Mu musulmi saurin yarda ne muke da shi, daga mutum ya nuna kyawawan halaye shi kenan. To su kafirai kuma duk suna haddada hutta ne a rayuwarsu. Zuwa shekara 50 ya kamata mu yi, wa'annan mutane ya kamata canza musu tunani. Zuwa lokaci kaza ya kamata ci mutane na ba su ba ne, ra'ayinsu ya kamata su dawo irin namu. Kullum cikin tunanin da suke ciki kenan. Saboda haka abin da ya shafi na addini kakka saurara makafiri. Amma zaka ga abin takaici, har da sunan malanta ka ji malami ya fito ya ce misali daidai da yin barkan nan na ƙarshen shekara, abin da suke cewa wai ana ma murnar shekaran dan Allah da aka iho shi ne sabon shekararsu. To haramun ne, malamai na musulunci sun ce yin hakan haramun ne, saboda su shirka ne suka ma Allah. Kai ka zo ka musu barka da haka nan. Amma wai kaji wani malami ya fito yana cewa waɗansu masu fitina ne sun zo, masu tsatsauran ra'ayi suna sa mutane wannan ra'ayin cewa mi wai bai halitta a yi ma kiristoci barka da sallah ba, ai kiristoci 'yan uwanmu ne. Shi ha bakin shi can ba ni ba. Allah ya ce ba 'yan uwanku ba, kai ka ce 'yan uwanku. Zama gari guda in Allah ya gama ku, ku yi zama na ka'ida, Allah bai hana ba. Ku yi zama na mu'amala, Allah bai hana ku ba. Amma abin da ya shafi addini wannan kowa ya kiyaye. Kada ka yarda a shafa ma addini ka kashin kashi. Kada ka yarda ta dalilinka a cuta ma addininka. Shi yasa manyan 'yan siyasa suke da matsala kuma suna da mas'uliya mai girma gobe alkiyama. Duk wanda ta ƙofar shi aka cuta ma addinin Allah, ya jira Allah. Saboda haka Allah ya ce kafirai ba'dhum awliya'u ba'd, suna jibinta al'amarin sashen su ne. Kowa mu'minai ku zamanto haka nan. Idan ka duba duk da cewa kafirai a zahiri ne suke da wannan tanasuk, suke da hada kai, idan ma yaƙi za su hada kai su yaƙi wani da sauransu, kamar yadda duniya take nuna wa yau. To Allah ya ce kuma musulmi ku zamanto haka nan. Ku zamanto duk abin da za ku yi ‘yan uwanku musulmi na gabas da na yamma a hada kai a yi musulunci nan tare. Allah ya ce illa taf'alu, idan ko har ba ku yi haka nan mayan da Allah ya ce ku hada kai tsakaninku da juna, ku yi abin da Allah yake so. Allah ya ce to ku sani fa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ya ce lallai fitina zai kasance mai girma a doron ƙasa da fasadi mai yawa. Sau nawa ƙasashen Laraba za su yi yunkuri su ce za su yaki misali Yahudawa a ƙasar Palestine, amma da sunan me? Sai su ce ummatul arabiyya. Za su sun hada kai ne al'umman Larabawa don su taimaka wa 'yan uwansu Larabawa. Kaga wannan bai da alaka da yaƙin musulunci. Sau da yawa ana fara haka sai a samu fashal, saboda ba gina bisa ga yadda Allah ya ce ba. Amma inda za a yi saboda Allah fa, to sai Allah ya ba da nasara. Sai Allah ya ce wallazina amanu wa hajar, waɗanda suka yi imani da Allah suka yi hijira fi sabilillah, wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, kuma suka yi jihadi dan ɗauka kalmar Allah. Wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda kuma suka ba da kariya, suka ba da mafaka ga waɗanda suka yi hijira kuma suka taimaka musu. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Nan Allah yana yabon almuhajirun ne da al'ansar. Allah ya ce wa su ne mu'minai na gaske. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya ce ya tanada musu wani irin gafara Da wani arziki mai girma, mai daraja, wanda shine aljanna. Wallazina amanu min ba'di, wallazina amanu min ba'du wa hajaru, waɗanda suka yi imani daga baya kuma sai suka yi hijira su ma, wajahadu ma'ahum, suka hadu da wa'ancan ƴan uwansu na farko, suka zo kuma suka yi irin aikin nasu na jihadi. Allah ya ce fa ulaika minkum, wa'annan su ma suna tare da ku, insha Allah. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Allah ya sake maimaitawa cewa waɗanda suke da ƴan uwantaka na juna da dangantaka na juna su ne suka yi dacewa a fannin wirasa, abin da ya shafi gado. Allah ce to su ne suka yi cancanta su yi gadon junansu. Wannan hukunci ne yake fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Lalle Ubangiji subhanahu wataala masani ne game da dukkan komai. Abin da muka faɗi daidai, Allah ba mu ladashi, kurakuran mu Allah gafarta mana. Mun zo ƙarshen wannan sura. Darussan da ke ciki na umarni muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da shi, na hani muna roƙon Allah ya ba mu ikon hannuwa da nisanta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka karanta na daidai a cikin wannan sura ya ba mu ladashi, kurakuran kuma Allah ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد.